Viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ce taku Sayyada Sadiya Haruna, yarinya son kowa kin wanda ya rasa. So if you want to know more about me, watch this video har ƙarshe. Jiya na ba ma fans ina dama na ce su tambaye ni any question, and I promise to make a video ba su answer. So ina nan ina cika alkawari na. So I'm going to reply each and every one of them. Akwai wanda suka yi tambaya 10 iri ɗaya. Zan haɗa gabaki ɗayan ba ku answer. So idan ka ji ban kira sunanka ba, ba zan ma kira suna ba duka kaf, saboda kar wani ya ce ban kira sunan shi ba. Amma idan ka san kamun wannan tambayan, this is the answer to your question. So stay tuned. So za mu fara. As you can see, this is my Instagram handle, Sayyada Sadiya Haruna, with 1 million followers. Akan wannan hoton na ce a tambaye ni question. Okay, let's start. Okay, this person over here is saying, "Auntie Sadiya, please, ke yar wace gari ce?" Ni haifaffiyar yar Maiduguri ce. Wani yake ce min, "Don Allah Auntie Sadiya, wai da gaskiya ne yan Hisba sun kama ki?" What the fuck? Me zan ma yan Hisba su kama ni? No, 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 no. Ni da kuke kalle ni na a zahiri, I'm a very peaceful person. So ba zan ma yi abin da yan Hisba za su kama ni ba ne. Fucking no, wani labarin ƙarya ne. Ba ma taɓa kallon su ba, ku kashe ni. Ba taɓa kallon su ba. So wannan kuma yana cewa, "Please Sadiya, what is the name of your ex-husband and how old is your daughter?" Unfortunately, sweetheart, ni mutanen da nake so bana iya kiran sunansu. Ko lokacin da ina tare da shi, kafin na haihu da shi, ina kiran shi sweetie na. Da muka zo muka haihu kuma ina kiran shi da baban Khadija, kuma har gobe da baban Khadija nake kiran shi. I respect him a lot because of my daughter Nana Khadija, so I don't want to call his name. And you're asking Khadija how old she is. Khadija, she is 7 years old 4 months. 7 years 4 months yanzu haka, saboda na haife ta on 28th of February 2014. So wani yana cewa, "Auntie Sadi, please, what is the level of your education?" Just diploma, oh my brother. Thank you so much for asking. So wani yana cewa, "Please, did you have a standard boyfriend?" Hell no. Hell no. Hell no. Wannan kuma sai ya bi bayan shi ce, "Please Auntie Sadiya, are you single and searching or you have a boyfriend?" My brother, I'm single, I'm not searching, and I don't fucking have any boyfriend. I don't have any boyfriend. No boyfriend, no wahala. Okay? So this is the next question here. Yaushe za ki yi aure? Dukkanku da kuke tambaya na yaushe zan yi aure, na tattara ku na zuba ku a kwandon shara, na kara muku tambaya kan tambaya, yaushe za ku mutu? Idan ka san ranar mutuwanka, to definitely ranar da za ka mutu ranar ne zan yi aure babban na. Ka ji ko? Let's go to the next question. Sadiya, dan Allah menene alakanki da Abba Nasara? Abba Nasara is a friend to me, kuma I take him as a brother and I love him for who he is. So wani yana cewa, "Auntie Sadiya, kin taɓa yin auren mutu'a ne da gangan kika yi koko da sanin ki kika yi?" I don't know and I'm regretting it. Allah ya yafe mana gaba ki ɗaya. Wannan kuma yana tambaya na, kin taɓa haihuwa? Of course! Of course! Wannan kuma yana cewa, "How old are you?" Okay. I will be 26 years old by next month, July 17, 2021. I will be 16 years. But presently, I'm still bearing 25. I don't want to miss my 25. So this one is asking me, kin taɓa aure? Of course, yes. Na taɓa aure. Of course, yes. Wani yana cewa, "Can you date a Christian? My northern yummy crush?" Ooh. Ooh. Baki da goro, I don't know.
Ban sani ba ko zan iya ko ba zan iya ba. Wannan kuma yana cewa, "What is your favorite food?" My favorite food is tuwo da miyan kuɓewa. Tuwon semo da miyan kuɓewa ɗanye. Bai ki in dinga cin shi kullum ba. Wannan kuma yana ce mun, dan Allah kina, a'a. Allah sarki. Kusa me yake cewa? Ya ce, "Na yi alkawari duk ran da kika yi aure sai na yi miki azumi. Allah ya ƙara miki ɗaukaka da dan alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam." Amin ya Allah, Allah ya kawo mijin. Wani yake cewa, "Wai shin Sadiya, kina da niyyar yin aure kuwa?" This question is making me to cry. Which kind of question is this? A fine girl like me. A fine girl like me. Ya kamata a ce, idan na tashi kowane safe, akwai mutum a kusa da ni, zan ce, "Baby," shi mai ce mun "Baby," in ce "Good morning," ya ce "How are you?" "Yes dear, ina da niyya, amma Allah bai kawo ba, komai lokaci ne. I'm not rushing. I'm here. Ina jira lokacin da Allah zai kawo. In baban wani ne ma in yi wuf da shi, in saurayin wani ne ma in yi wuf da shi, in mijin wani ne ma in yi wuf da shi." But honestly, single and not searching. Ina jira mafi alheri. I don't want to fail in any relationship da ba na aure ba yanzu, because let's tell ourselves the truth. Relationship ɗinmu na yanzu is all about fuck fuck. Na lie? Abi I lie? I no lie. And honestly, I don't, bakina da goro. Bakina da goro. Past is past, let the present be the continue. I'm a born again. I'm a born again. When I say I'm a born again, just say, "Ah, alhamdulillah." So let's go to the next question. Kan ishe ku da surutu. So this question over here, ina neman wannan shigar da kika, okay, ina ma wannan shigar da kike haka kike kullum. Ya min kyau kenan ko? Thank you so much. Wannan kuma ya ce, I cannot read. Ba zan iya ba. Wannan kuma take cewa, I have been trying my possible best to get your skincare product, but you don't reply your WhatsApp message. Why? Sweetheart, I think kina mun magana a WhatsApp line ɗinmu da muka bari a baya. For your information, mun canja WhatsApp line. Yanzu ga sabon WhatsApp line ɗinmu mai 08063303709. 08063303709. Mun canja. So, what's the next question? What's the next question? How old is your daughter? She's 7 years old. Ah, wai an ce 'yan Hizba sun kama ki. This question is too much. Wannan kuma yana cewa, Sayyida Sadiya Haruna, tambaya ta shine, shin yanda tallan da kike yi a ko ina bai jawo wa wasu matsala ba, saboda wani bai kamata yana jin abin da kike gaya ba? You are very stupid. If you are close to me, I would have slapped you. Ni da ina gyaran aure, ka san maza nawa suke samun albarka? Ka san mata nawa suke samun albarka? With your dirty mouth zaka zo kamar irin comment ɗin nan. I've already forgive you, duk da cewa baka nema yafiya ba. So I think I'm fucking done with the question. All the question are just silly question. And idan na ci gaba da muku reply, zan zama irin ku. So abin da zan faɗa ga masoyana da makiyana shine, farko bari in fara da makiyana. Makiyana wanda ban san su ba, wanda kawai sun gani a social media suna fasara ni da wata manufa, bana jin haushin ku. I'm not blaming you people, saboda ni na baku abun faɗa, da ban baku abun faɗa ba da ba za ku faɗa ba. But ka bari idan ka san ko ni wace ce, sai ka samu abun faɗa a kaina. But right now, you're just seeing me on social media and I'm just letting you know, I'm giving you what I want you to know. Okay? Sannan masoyana kuma masu sona na tsakanin da Allah, Ubangiji Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Allah ya ƙara mana soyayyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin ranmu. Mata, ku zo shago na wo, ku zo ku siya skin care products. Ku zo ku siya breast enlargement, ku zo ku siya hips enlargement. Maza, ku zo ku siya manpower. Mata, ku zo ku siya maganin masi mai da tsohuwa yarinya. So I love each and every one of you. Thank you for giving me your time. That's all I can say.